15 ga watan Janairun 2023 ne hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, wato OCRTIS, ta sami wasu bayanan da ke cewa wata motar jigilar fasinja da ta tashi daga Kumasin ƙasar Ghana ta shigo Nijar da gadajen katako waɗanda ake hasashen an ɓoye tabar wiwi a cikinsu. Dalili kenan jami'an tsaro suka bi diddigin wannan labari, wanda a ƙarshe ya ba da damar cafke mutane huɗu a unguwar Plateau ta birnin Yamai, kamar yadda aka gabatar da su wa manema labarai a wannan Talata. Komisar Nana Aishatu Usman Bako na mai magana da yawun hukumar 'yan sanda ta ƙasa baki ɗaya.
Mutum huɗu ne, biyu 'yan asalin ƙasar Niger da biyu kuma 'yan ƙasar Mali. In mutum ya gani sai ka aza ko gadaje ne, ashe a cikin katakin ne an ka safara ta da kyawu, an ka liƙe ta, an ka zo da ita. Kimanin kilogram 278 ne har da 'yan kai. Daga kuma su ta hito ƙasar Ghana, ta zo ta ƙetare ƙasa Togo, ta bi ta Benin, kuma ta shigo ta Niger. Da nihin su daga nan wurin Gawo ne za a kai ta can Mali. Kuma kowa ya san abin da ake yi cikin ƙasashen ga. Duk ta'addancin da ake yi, kwaye ga da suke tafiya da ita, da ita ce suke wannan mugun aikin.
Ta'ammali da miyagun ƙwayoyi wani babban laifi ne da doka ta tanadi hukunci mai tsanani a kansa. Mai shari'a Zakari Ya'u Muhammadu shine mataimakin babban alkali mai tuhuma a kotun Yamai.
Idan an tabbatar da laifi a kanka a irin wanga aiki na safarar ƙwaya daga ƙasa zuwa ƙasa, a kaɗan kana da kaso na shekara 10 da zuwa shekara 20, kuma da tara ta kuɗi daga miliyon 1 zuwa miliyon 10, haka doka ta ce. Kuma bayan haka nan akwai hukumci hukumci da ake iya zartaswa a kanka. In ya zamanto kai matukin mota ne, ana iya hana ka tukin mota hal abada. In ya zamanto kai ɗan ƙasa ne ma kuma, ana iya zartar da wasu hukumci kamar a hana ka zaɓe, kuma ba za a zaɓe ka ba a matsayinka na ɗan ƙasa. In aka tabbatar abin da kake yana da alaƙa da wani kamfani, to shi kanshi kamfanin ana iya tsaida shi a ƙasa, a rihe shi hal abada.
Haka kuma a ɗaya ɓangare, 'yan sandan farin kaya sun yi nasarar damƙe wasu gaggan barayi uku waɗanda suka yi ƙaurin suna wajen kai farmaki a cibiyoyin aika sakonnin kuɗaɗe, wato agence de transfert. Fashi bakwai daga cikin 11 da aka fuskanta a irin waɗannan wurare a nan Yamai, gungun su ne ke da alhakin aikata su. Har ila yau ga komisar Nana Aishatu.
Bindiga ce suke aiki da ita da sun kasace a nan babban birnin Yamai. Don da wannan bindiga ce suke hoshin nasu. In sun ka zo sun hankalci mutum, mutum guda ya shiga, guda ya tsaya bisa kan babur, ya tada babur, ya bari sai wancan ya hito, bai kashe babur. Babur ne da ba su da plaque d'immatriculation. Moto uku an ka samu gare su, dukansu ba su da wata shaida da ke iya nuna ko waɗanda suke kusa ba su samun lokacin su ɗauki numero su tunda babu numero.